Abin da malamai suka faɗa, yu'azzima zikrahu wa af'alahu inda ghiyabi. Wani kuma za ka iya samun ayyukan da yake ne ba su da kyau, ba su dace ba. To ko da yana aiki mara kyau, to ya kamata a nan ma ta ɓoye mai kyan nasa in dai ba wani ne zai cutu sanadiyyar wannan aikin nasa ba. Misali, kana iya samun mutum wani ka same shi a gida ba shi da mu'amala mai kyau kwata-kwata.
A cikin gidansa.
Amma a cikin gidansa ba shi da mu'amala, amma in ya fita waje kowa yana yabonsa yana sha'awarsa. Wani kuma ayyukan nasa ma ɓoyayyu ne. Da yawa akan samu mazaje su zamo ko rashin fahimtar addini ko kuma son zuciya ko kuma wani dalili na rayuwa.
Na'am.
Misali, wani ya ce idan zai zaike wa matarsa sai yayi wani abu wanda shari'a ta hana. Kamar akwai wadda take tambaya take cewa ita maigidanta in ya zo sai ya ce sai dai ya zo mata ta dubura, wanda Annabi ya tsine wa mai yin haka.
Yayin buƙata.
Yayin buƙatar aure sai ce sai dai ya zo mata ta dubura. To kaga wannan ƙila abin da nake zato in ma dai rashin sani, amma ba na jin wani musulmi wanda ya san addini Annabi ya la'anci wanda ya zaike wa matarsa ta dubura. Mutum ya san da tsinuwar Allah da ta manzo a kansa zai aikata haka. To irin wannan wata idan abin ya dame ta ko an shiga ƙawaye ko ana hira sai ta faɗa.
Na'am. Ta faɗa cewar ai ga abin da yake.
To wannan kuskure ne yauwa, tunda ba wanda ya sani daga ita sai Allah. In za ta faɗa to sai dai ta faɗa inda take neman maslaha. Idan kuwa ta faɗa a cikin ƙawaye babu wata maslaha in banda ta tona asiri.
Don haka ta tona musu asiri.
Yauwa, ta tona kanta ita ma kuma. Domin duk yayin da aka ce mijin wance ai ita ma ya shafe ta.
Gaba ɗaya. Na'am.
So irin wannan sai dai in maslaha, ma'ana kamar ita wannan da take tambaya ta kaga ai fatawa take nema.
Na'am.
To kaga wannan fatawa dama a shari'a ya halatta mutum ya yi tambaya inda ya halatta mutum ya faɗi laifi wajen fatawa.
Wato babu laifi ta bayyana.
Ya sa shi ya daina. Kaga wannan dole za ta yi masa bayanin ga abin da yake faruwa. Amma haka kawai dai cikin ƙawaye. Abubuwan da bai kamata a ce an gaya wa iyaye ba. Saboda idan Allah ya shirye shi,
Na'am.
manta da wannan abun ba.
Su a zuciyarsu tunda ta riga ta faɗa musu.
Su a zuciyarsu ta riga ta gaya musu. Ita kuma nan gashi Allah ya shirye shi ya daina. Ƙila 'ya'yan da aka haifa irin wannan rayuwar tamu da ba a da kyakkyawar fahimta, sai su ta ganin 'ya'yan da wani wato abubuwa za su ta faruwa da yawa.
Da wannan laifi.
Saboda haka mace in dai Allah ya haɗa aure, duk yadda miji yake da lalacewa, to ta yi ƙoƙarin rufa masa asiri shine shari'ar Allah.
Na'am.
Tona asirin babu alheri a cikinsa. Musamman ko ba a san iya inda auren zai tsaya ba. Dan wai mutum yana laifi ba shi yake nuna ka wuce shi kenan aure an gama shi ba.
Mm.
Ina aure yana hannun Allah, shine mai ƙullawa shine mai warwarewa. To ire-iren waɗannan abun da suke ɓoyayyu, haƙƙin miji ne mace irin wannan ayyukan nasa ta ɓoye su lokacin da baya nan. Kar ta je ta tona masa asiri. Amma ina sake maimaitawa, idan da maslaha wani zai iya gaya masa, to ko babanta ne ko yayanta ne ko mahaifinsa ko ɗan uwansa, wannan za ta iya gaya masa to wane gashi gashi amma maslaha.
Eh. Ga halin da nake ciki don samun mafita a kai.
Yauwa. Yau da mafita, to nan ya halatta, amma haka kawai cikin mutane ko cikin ƙawaye wanda da ta haka ta saɓa wa Allah ko ta karya ɗaya daga cikin haƙƙin mijinta, ba ta kyautata masa ba.
Na'am.
To haƙƙi na 44 shine an tashkura ala kulla shay'in wa ala dawami. Wajibi ne, wannan haƙƙi ne na wajibi, kowace mace wajibi ne ta gode wa mijinta akan duk abin da ya mata na alkhairi da kuma godiya akan zamantakewa. Nan godiya kala biyu ce.
To na'am.
Akwai godiya lokacin da ya alkhairi, akwai godiya kuma ta zamantakewa da shi ko da ba shi da kirki. Domin aurensa ɗin ko in ce aurenta da ya yi, iya zaman kawai ai ya sa mata wasu riguna da wata kariya da wata alfarma mai yawa wanda ba dan shi ba komai lalacewar nan tasa da an keta alfarmarta.
Da wata alfarma. Na'am.
Babban alfarma shine babu wanda ya isa ya kula ta domin akwai igiyar aure a kanta. Maganar ko baya mata abin da shari'a ta ce wannan wani abu ne daban, yau matsayinsa daban.
Shi ma matsayinsa daban. Na'am.
Kada mata su manta mun karanta haƙƙoƙinsa akan maza, dan idan wani ji wannan wanda bai taɓa jin sai ɗauka yau ake karatu. Mun yi karatu a baya da su ma mazan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, kafin wannan ƙwarai akwai haƙƙoƙin su ma mazan da aka karanta a kan matayensu.
Yauwa. Su yauwa ƙila lokacin da ake matan su ma za su yi ta jin daɗi. Ka san ɗan adam ba shi da kirki sosai zai ce yauwa gwanda a gaya musu.
Na'am. Yawwa gwara da su ji ba.
Yau kuma an zo ana faɗar nasu ma sai ka jin to yauwa.
Ana faɗa haƙƙin matan. Na'am.
To abin da ake buƙata dai kowa idan an zo kansa yayi wa kansa adalci. Saboda haka lallai mace za ta gode wa mijinta saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko aikin alkhairi.
To kaga mace kenan ko da mijinta bai mata alheri ba, akwai haƙƙi na godiya guda ɗaya.
Na aurenta da kawo ta da ya ajiye ta yi.
Na aurenta da Yawwa, auren da ya yi mata yake aurenta, ko da bai mata alheri ba, to iya wannan auren ya kamata ta gode masa. Wancan kuma da ya bata bata hanyar da za ta karɓa ta maslaha, in bata samu kuma lahira tana nan, haƙƙin zai dawo mata. To akan wannan godiyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi hadisi mai ƙarfi mai zafi akan mata. Hadisi Imamul Hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalli matar da ba ta gode wa mijinta ba, sannan kuma ba ta wadatuwa a gare shi. To kuwa da to ai ko a duniya aka ce ga wani mai mutunci ba zai kalle ka ba, misali a rayuwar duniya mu ɗauka mahaifi dai. A ce yau mutum mahaifinsa ya ƙi ya kalle shi ko mahaifiya ta ƙi ta kalli mutum. Kai shi ma mijin in ya ce ba zai kalli mace ba sai ta ji babu daɗi. A to mahalicci ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗaya.
Hadisin Imamu Hakim ne. Shekul Albani ya inganta hadisin, yana cikin Al-Mustadrak. Ma'aiki ya ce Allah ba zai kalli matar da ba ta gode wa mijinta ba. Duk matar da ba ta gode wa mijinta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata alƙawarin Allah ba zai kalle ta ba. Akwai mutane guda 10 da hadisai suka ƙirga su waɗanda Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama. To daga ciki akwai matar da ba ta gode wa mijinta. Akwai talaka mai girman kai, Allah ba zai kalle shi saboda shi wannan bai kamata ba ya ba, ga talauci ga girman kai, abin ma bai dace ba.
Ga girman kai.
Akwai abin da ake cewa bai yi daidai ba.
Gaba ɗaya ma.
To baka da shi ba sai ka kaskantar da kai ba, ka rage wa kanka azabar duniya.
Ka ɗan samu ba? Eh.
To amma ga talauci ga girman kai, Allah ce ba zai kalli wannan ba ranar saboda bai kamata ba ne a hankalce.
Kai. Da ya doɗe wato tunaninsa da
A rayuwa ma ta hankali bai kamata ce kana talaka ka ɗaga kai ba. Gwandan mai kuɗi ya ɗaga a ce kuɗi ya sa shi, domin kuma talauci ne sa misali. Duk ba daidai ba ne da talaka da mai kuɗi su ɗaga kai. To amma in wancan an ce an masa uzuri, shi talaka da me za a masa uzuri? Babu uzuri. To na ukun su akwai shugaba mai ƙarya. Ko miji ne matarsa ƙarya, kaga ai shugaba ne ya shiga. To amma dai abin da nake so na faɗa a nan shine matar da ba ta godiya ta shiga cikin mutum 10 da malamai suka ƙirga su a hadisai cewar Allah ba zai kalle su ba.
Eh.
To wannan babbar musiba ce, yana daga cikin alkaba'ir. Shi rashin godiyar babban zunubi ne. Malamai suna cewa babban zunubi ana gane shi ta hanya guda huɗu. Ko dai Allah ya yi tsinuwa a kan laifin, ko Allah ya ce ba zai kalli mai laifin ba, ko Allah ya ce mai laifin zai saka shi a wuta, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da haddi ya ce duk wanda ya kaza a yi masa kaza. Yanzu muna ƙirga alkaba'ir, zina alkaba'ir ce, shan giya alkaba'ir ce, caca alkaba'ir ce, to sai mu ce ƙin gode wa miji shi ma alkaba'ir ne.
Ya shiga jerin alkaba'ir ɗin nan.
In dai za ka kalli wancan mazinacin mai babban zunubi, to matar da ba ta gode mijinta ita ma ta shiga wannan layin. Inda ana ƙirga laifi ne sai mu ce an bai wancan zunubi 20, ita ma 20 za a bata.
Subhanallah.
To shi ya sa Bahaushe yake cewa laifi tudu ne ko ka take naka ka hango na wani, yauwa.
Subhanallah. Ka taka naka sai ka.
To saboda haka ina so mata su fahimta, tunda aka ce alkaba'ir Allah ya ce ba zai yi kallo ba. To daidai yake da mai shan giya da mai kaza da mai kaza, duk wannan manyan zunuban wanda ake ji, to daidai yake da laifin da ita mace ta yi na rashin godiya.
Sun shiga ciki.
To wannan fa a ɓangaren rashin godiya kenan, ta aikata zunubi.
Hasbunallah. Eh.
To kuma a haƙƙi kuma sai a dawo babin haƙƙi.
To.
Babin haƙƙi kuma da bata yi masa ba, nan kuma hukuncinsa daban.
Shi ma.
Yes, I nice. Na'am.
Akaramakallahu. To ai babu laifi malam.
Subhanallah. Na'am, na'am, ai.
Malam an ɗan taɓa boko. To masha Allah. Na'am.
To wannan shine haƙƙi. To a nan wannan hadisin shi malamai suka kalla suka ce wannan haƙƙi wajibi ne. In ya zama wajibi to lalle mace ta yi hattara kar ta je ta jawo kanta musibar da Allah ba zai kalle ta ba. Kuma abin da ya sa aka ce ta gode masa akan zama, ta gode masa akan abin alkhairi.
Subhanallah.
Godiya kala biyu ce kamar da muka faɗa. Idan bai mata alheri ba to ta gode masa akan zama. In ko Allah akan zaman auren, yauwa.
Akan aurenta da yayi.
Idan ko ya mata alkhairi to babi guda biyu kenan. Shi godiya akan aikin alkhairi duk yayin da mutum ya a gode masa nan take.
Na'am.
Shi kuma akan zama za a duba lokaci bayan lokaci ne.
A ga.
Mace yauwa ta duba irin godiya ko ta furta, ya danganta da hanyar da mace za ta bi ta gode wa mijinta.
Na'am.
Wata ta ce mijin ba shi da sauƙin kai ko baya kula mutane ko mai zafin rai ne ko ma mai ɗacin rai ne ƙarshen zafin rai.
Na'am.
Ke dai wataran ki ce na gode da Allah ya haɗa ni da kai a matsayin mijin aure.
Da Allah ya haɗa ni da kai zaman.
Ko da wani irin Kowane irin hali ne da shi.
Iya wannan.
Ina faɗa wannan kalmar saboda na san halin mu mazaje. Watan ta za ta ce kai Mijina bai cancanta ba. A'a.
In gode masa ai ba zai yi ba.
Kowane irin hali ne da shi. Domin dai ƙarshen dai lalacewa dai ba kafiri ba ne, ba wacce take aure kafiri. Ina son nuna ƙarshen dai lalacewar ɗan adam ya zama kafiri. To mijin da kike aure ba kafiri ba ne. Ko me yake ki gode masa kuma ki masa addu'a Allah ya shirye shi. To wannan godiyar bayan wannan hadisin akwai hadisi na biyu. Shi ma Imam Hakim ya fitar da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal fusaqa hum ahlun nar. Ma'aiki ya ce fasikai su ne ‘yan wuta.
Salam.
Sahabbai suka ce wa ma hunna ya Rasulallah, ya Rasulallah su waye fasikai? Sai ya ce annisa'u, subhanallah. Sai ya ce mata ne. To sahabbai sai suka yi mamakin kalmar, suka ce alaisa ummahatuna wa ikhwanuna wa banatuna.
Hasbunallah.
Suka ce ya Rasulullahi, matan nan ba su ne iyayenmu ba, su ne ‘ya'yayenmu, kuma su ne matayenmu.
Su ne matayenmu.
Annabi ya ce eh, su ne mana. Ya ce ba ina nufin dukkanin mata ba ne. Ya ce walakinnahunna idza u'tina lam yashkurna wa iza butulina lam yasbirna. Ya ce ai ba duka matan ba ne fasikan, ba duka matan ba ne ‘yan wutan.
Yawwa.
Ya ce matan da idan an ba su ba sa godewa su ne fasikai. Matan da idan an jarrabe su ba sa haƙuri. Ma'aiki sai bambance saboda duk wanda ya ji wannan kalmar zai yi mamaki ai.
Na'am.
A ce annabi ya ce mata ‘yan wuta ne, sai sahabbai suka tambaye shi, to sai ma'aiki ya bambance. Yanzu kenan kaga da wannan hadisin duk matar da ba ta gode wa mijinta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasika ce ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan annabi ya ce fasikai ‘yan wuta, su ya fasikai kai tsaye ce mata.
Su ne mata. Hasbunallah.
To amma godiyar Allah sai ya faɗi siffar. Matan ‘yan wutan fasikan.
Wato aka ware waɗanda suka.
Yawwa. Idan mace tana cikin fasikai ba ta gode wa idan an mata, to ta yi ƙoƙari ta fita daga cikinsa ta dawo salihai.
Ta dawo cikin mutane.
Domin abin da ya kai ta layin fasikai shine rashin godiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Nakan dangana magana ga ma'aiki saboda kowa ya ce wa ma'aiki ne to ba ja duk duniya.
Sallallahu alaihi To ba wani je ka dawo a kai.
Ba wani magana kai kwane-kwane. Ba ni na shiga gida na je na ɗauko na na zo a'a.
Ka ce ka karɓo ka.
Ni ma ganowa ne an rubuta.
Ganowa ga hadisin manzon Allah.
Eh, aiki na kawai na faɗa wadda Allah ya so ta da shiriya ta gode mijinta.
Na'am.
Amma duk wacce bata gode ba da nassin hadisin nan fasika ce ta a gurin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To saboda haka sannan kuma gashi ya ce izabtilina lam yasbirna. Idan aka jarrabe su ba su haƙuri. To wannan ma wata musiba ce. Da yawa mata lokacin da mutum yake da nutsuwa, ma'ana yake da ɗan zaman lafiya da abin hannu lafiya, amma ana shiga wani yanayi mara daɗi sai ka ga mace ta kasa haƙuri. To ki zauna da mijinki lokacin da Allah ya hore, kuma a ce an shiga wata jarabawa ki kasa haƙuri, shi ma alama ne na fasikanci.
Shi ma wannan.
Shi ma wannan a'a. To ai rayuwa ce tana hannun Allah. Musamman yanzu halin da muke ciki muna yawan faɗa saboda mata su zama masu haƙuri da juriya da kau da kai.
Na'am.
Duk wanda yake da wadata shekara 10 da ta wuce za ka samu abin ya sauka, wani ma ya rasa.
Gaba ɗaya.
To ya kamata mace ta zama mai haƙuri da wannan jarabawa. Akwai wadda ita gidan jarabawa ba ta zama, sai gidan da ake zaune da kuɗi. Da an shiga jarabawa za ta ɗebe takalmanta.
Sai ta fita.
Sai ta fice. Kuma da rashin kunya idan abin ya dawo kuma sai ta nemi wai ta dawo.
Sai ta kewayo ta.
Ba kunya ba tsoron Allah. To ala ayyi halin waɗannan hadisai guda biyu da su nake wa iyayen mata nasiha. Su ji tsoron Allah, haƙƙin miji ne a yi haƙuri da shi a bisa halin da ya sa, a gode masa a bisa abin da ya. Rashin godiya tana jawo fasikanci, rashin godiya tana jawo shiga wuta. Allah kare mu.
Amin ya Allah. To ma saurare mita 98.5 a zangon FM tashar sa rediyo a Mataraka da ke birnin jihar Kano. Kuke tare da mu tsaka a cikin shirin likitan ma'aurata da ya saba zuwar muku a makamanciyar irin wannan rana a cikin kowane mako a kuma daidai wannan lokaci, tare da wato Malama Aishatu Miqdad da kuma babban malamin Malam Auwal Hayya Kalla Darmanawa. Inda kamar yadda kuka ji malam yana tafe ne a cikin jerin haƙƙoƙin da suka rataya a wuyan mata, haƙƙin mazajensu kenan, abin da ya kamata mataye su yi wa wato mazajensu, faɗin Allah da annabinsa. Inda kamar yadda kuka ji malam ya yi bayani akan haƙƙi na 43 wanda ya ce tozarta miji wato ba ƙaramin al'amari ba ne, haƙƙin wato mace ne a kanta, haƙƙin namiji ne akan matarsa ta rufe masa asirinsa, wanda ya bayyana cewar ko da kuwa asirin nasa shi ya kai ga aikata saɓon Allah ne yake yi, to akwai buƙatar Ita mace ta rufe masa asiri mutuƙar ba wata gaba aka je da take neman fatawa ko sani ko kuma inda take ganin zai taimaka wajen fitar da su daga cikin wannan da bai ba. Amma hira cikin ƙawaye ko gaya 'yan uwa ko iyaye ba tare da tunanin za a samu wani magani a ciki ba, to ya haramta kamar yadda malam ya faɗa. Kuma haƙƙin miji ne mutuƙar ta yi hakan ta tozarta, wato ta tozarta asirin mijinta, kuma wato ta sauka daga umarnin Allah da annabinsa da ya rataya mata wannan haƙƙi. Sai kuma haƙƙi na 45 wanda malam ya bayyana cewar 44 kenan, wanda malam ya bayyana cewar haƙƙin namiji ne akan matarsa. Ka ce menene akramakallahu? Ta gode masa. Ma'ana har da malam ya kasa godiyar kashi biyu, akwai godiya wacce take ta in har aka ɗaura miki aure da miji ya ɗauko ki ya kawo ki muhalli kika zauna, to ya zama haƙƙi na wajibi ne akramakallahu, kamar ya zama wajibi ki gode masa a matsayin wanda ya auro ki ya kawo ki. Iya wannan auren da ɗauko ki da kaki ya rufa miki asiri ninkin ba ninkin masu yawa da ba za su irgu ba, to ya zama wajibi ki gode masa. Sannan godiya ta biyu, kashi ta biyu da malam ya magana, akwai godiya ta wato zamantakewar yanayin yadda zamantakewar ku take gudana. Kafin mu dawo ga malam, Hajiya Aisha Makidat, batun haƙoƙin nan guda biyu da malam yanzu ya zayyana su. Maganar rufe asirin nan a matsayin ki na uwa kuma malama.
Uwar
Malama mana. A wannan zamanin da muke ciki, yaya kika kalli batun rufawa miji asiri ko da yana aikata wani abu na laifi daga mataye a yanzu?
To, Fahad, wato ita shi bankaɗa asiri kamar wata ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ka gane?
Na'am.
Yawanci ni da na yi tunanin mata ne kawai suke da shi. Sai daga baya irin wannan shiri ya janyo hankali na kan mazan ma.
Na'am.
Idan misali aka yi laifi, to kullum shi mutum baya yarda ya kuskure. Wannan ita take kawo kai ta yi wa kanka tonon asiri. Kai miji ka je ka tona wa matarka asiri, kuma ka tona mata ka tona kanka. Ke mata ki je ki tona wa mijinki asiri. In kika to ma gashi ai an ce haramun ne. Kaga kenan sai mun dawo cikin hayyacinmu mun san me ya kamata mu yi.
Na'am.
Kamata ya yi duk lokacin da abu ya taso, wai wa kake so ka ji wa kake so ka kare kanka a gunsa?
Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Ubangiji. Ubangijin kuma ya san in laifi aka yi miki in ke kika yi laifin. Kai ma in laifi aka yi maka in kai kai laifin. To Ubangiji ne mai kuma shi Ubangiji ba ruwansa da kalamunka. Ya san komai.
Ba wani daɗin baki da
Babu, ba a yi mai lauya. Saboda haka ina jan hankalin ma'aurata.
Na'am.
Maganar bankaɗe-bankaɗen asiri bai taso ba, kuma kullum ina son in nuna wa ma'aurata cewa shi fa ita fa rayuwar aure rayuwa ce ta ibada, kuma a duniya muke. Saboda haka dole dole ne wataran za a ji daɗi, wataran za a ji akasin haka. Ka mutu ka shiga aljanna ko ki shiga aljanna, a nan ne ba ki da wani taraddadi wani abu zai ɓata miki rai. Amma in dai a fagen duniyan nan ne auren nan, Fahad, yanzu ji nake yi abinci kake ci ɗazu.
Na'am.
Sai aka ce ga sallah, lokacin sallah yayi. So ake fa ka ajiye abincin nan ka tafi kai sallah. Ba wani kandagarki aka yi ma ba.
Na'am.
Wata 11 kake kana cin abinci. Sai Allah ya cire wata ɗaya. Sai ya ce daina cin abincin nan a cikinsa.
A yi ibada, a yi azumi.
Ka ga wannan kawai ya isa ya ba mu hoton cewa ita rayuwar duniya in dai har ibada ce, wallahi babu daɗi, kai za ka samu wa da kanka daɗi.
Dole sai an jarrabe ka ta wata fuska.
Kai za yawwa ku ma'aurata ku za ku haɗu ku haɗa kanku. Ku nema wa kanku jin daɗi kuma yadda gidanku wani yanki wani yanki na aljanna. Amma daga ran da kika zamo mai bankaɗe bankaɗe ko ka zamo mai bankaɗe bankaɗe, to wallahi tallahi rayuwar 'ya'yanku ma ta shiga tsilla tsilla.
Mai tona asirin miji. Garari.
Su ma haka za su kasance. Kuma ku kuka sunnanta wannan sunnar. In suka yi wallahi sai kun samu zunubi. Ni kawai abin da na fahimta, ku ma'aurata su daina tunanin Wai zan samu wata hujja ko zan sami wani matsayi a gurin inda na je na tozarta mijina ko inda na je na tozarta matata. Ka sani in ma ƙarya kika yi ko in ma ƙarya ka je ka yi, in sharri ka yi, in a'a wani lokacin abin sai a juya shi, an yi abin sai ka ga an juya shi sai a mai da shi kamar wani laifi. Wallahi an yi abin wajen shekara 20. Idan ya zo ko idan ta zo sai ta juya wannan kalma, watakila ana wasa ana dariya aka yi ta, sai ta juya sai ta ce ai wata ran ma ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ko shi ya ce an masa. To wa za ka burge? Wa zai baka lada? Babu wanda zai baka lada. Babu wanda kawai ƙarƙari a ce ta yi laifi ko ka yi laifi. Shi ke nan abin ƙarshen abin da mutum zai yi.
Kuma kun tona junanku asiri.
Kun tona junanku asiri, amma shi hukuncin yana can gurin Ubangiji.
Shi ne zai
Kuma za a je za a tarar da Ubangiji kuma zai yi hukunci matsawar ba yafe wa junanku.
To idan muka dawo ga Malam Auwal Hayya Kalla, Malam ka ji kaɗan daga cikin bayanan da ita malama ta yi a matsayinta na uwa kuma mace. Ban sani ba ko akwai abin da za ka ƙara akan wannan ko kuma za mu tafi kan haƙƙi na 45?
To kafin mu je kan na biyar, a maganganun da take sai ya sake tuna min wani hukunci a shari'a wanda da yawa ma'aurata sukan yi wasa da shi. Hukuncin shi ne misali da ƙaddara za ta zo a ce miji da mata sun rabu. To haramun ne wani ya sake faɗan laifin wani a wani guri. Mace idan mijinta wata ƙaddara ta sa suka rabu, haram ne ta je wani guri ta zauna ta faɗi laifinsa.
Ya haramta.
Babu haram, ya zama haram. Shi ma haka haramun ne ya je wani guri ya zauna ya faɗi laifinta. Domin na farko ya zama bankaɗa da tonon asiri wanda rufa wa musulmi asiri wajibi ne. Na biyu kuma ya zamo cin amana bayan ba sa tare da ita za ba su da wata alaƙa. Dama auren ya haɗa, to auren ya raba.
Ya raba.
To da wani dalili kuma zai je yana tona mata asiri yana cin mutuncinta? Duk matar da suka rabu da mijinta haram ne a shari'ar musulunci ta sake faɗan laifinsa a wani guri, sai dai inda dalili guda ɗaya. Ƙila wata ce yake so zai aura. Sai aka zo gurinta tun da ke kin zauna da shi neman bayani. To wannan sai ta adalci, sai ta ji tsoron Allah ta faɗa abin da ta sani.
Yaya halinsa yake?
In kuma za ta faɗa sai ta faɗa alherinsa kafin ta faɗa. Domin duk yayin da za ka faɗi kuskuren mutum, to a shari'ar musulunci wajibi ne sai ka faɗi alkhairinsa kafin ka faɗi sharrinsa. Idan ka faɗi sharrinsa ba ka faɗi alkhairinsa ba, nan kuma ka zalunce shi, ba ka masa adalci ba. Saboda haka sai ta faɗa, misali ta ce eh to wannan bawan Allah dai mutumin kirki ne wajen kula da gida. Abinci dai kan ba a yunwa a gidansa. Shi matsalarsa ƙwaya ɗaya ce. In ya tashi cin mutunci baya ragawa misali.
Yawwa, eh.
Ana iya samun wannan ai. Ko kuma ta faɗi cewar gidansa kan in dai mutuntawa ne da girmamawa da haba haba gidansa alhamdulillah.
Da karamci da komai.
Amma wajen abinci fa sai an sha wuya.
Ko kuma wajen shimfiɗa yana da matsala.
Ba a samu Yawwa, ko wajen shimfiɗa, barakallah. To irin wannan sai ta faɗi alheri, dan ba mutumin da za a ce duk duniya ba shi da alheri.
Babu.
Komai lalacewarsa.
Komai.
Musamman wanda ka zauna da shi dole sai ka ga alkhairin nasa da aka san haka.
Aka zauna da shi, To haka shi ma idan wani zai aure ta ya zo gurinsa. Ana tambayarsa to ke wani ai matarka ce wannan kuka rabu, eh. To da Allah me yan muna ɗan neman bayani.
Me ka sani game da ita?
Shi ma haka zai mata adalci.
Yawwa.
Kuma mafi ciwo malam, wallahi wayan sai kaga da iyali.
A tsakani.
Amma an rufe ido.
Yawwa.
An manta da iyalin.
Ana cin mutuncin juna. Eh.
Ai yarinyar nan kaza, ai kar ka yadda.
Juna
An manta da alherin da ke tsakani.
Duk an mance ko babu komai. Ai a tausaya wa su wa'annan 'ya'yan.
Arziki ne na tsakiya.
Shi ne. Ba za ka so ka ji an musu gori ba wata ran.
Ai da Da kika ce da ya tsakanin ku sai na tuno faɗin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tansawul fadla bainakum.
Ke ma ba za ki so ba.
Allah ce ko da an rabu to kada a zamo ana ta rashin kirki, ya ce kar ku manta falalar da take tsakaninku. To falalar da take tsakani haka Allah ya faɗa, sai malaman tafsiri suke cewa falalar da take tsakaninku su ne 'ya'ya.
Allah sarki.
Ba da su ka zo in kai kaɗai ne ba za ka sami 'ya'ya ba. Ita kaɗai ce ba ta samu amma da Allah ya haɗa muku wata falala ta aure to wannan 'ya'yan da Allah ya haɗa kuka samu, Allah ce to kada ku manta wannan falalar.
In ta kaɗai ce ba ta samu. Sai kuma ya sa albarka a tsakani.
Kada ku manta da su a je a ta cin mutunci bayan an rabu.
To ai malam wannan falalar wata ran ita ake tozartawa. Idan uwa ce ta ringa tura musu aibin uban kenan. Idan uban ne ya ringa tura musu aibin uwar kenan.
Yana karanta musu ai kaza kaza.
Yana karanta musu. Kuma da shi yaro ba shi da ba a ɗaga mai ƙafa. Ɗa a tsakanin iyaye ba ɗagan ƙafa ai.
Kamar ya kenan.
A'a, to uba ne ke uwa kin gaya mai sharrin Kin gaya musu sharrinsa. Ya sa a ransa babana wani azzalumi ne, ya zalunci uwata. Wataƙila ya mai wani kallo na ba daidai ba. Allah zai ɗaga mai ƙafa? Ubansa ne fa. Haka ke ma, kai ma namijin, in ka ɓata uwar yaran nan a idon 'ya'yan nan, suke mata wani kallo.
Kasa take suke mata wani kallo. To ka cuta, ka gurɓata musu rayuwa, kuma akwai hakkin abin da suke aikatawa a kansu.
Wallahi sai Allah kuma ya fitar mata.
La ilaha illallah.
Wallahi sai Allah ya fitar mata. Saboda haka ni ina mamakin ma yanda wallahi aure yake komawa an yi shi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, malam. Aka raɓe a gida, sauro, warin kwata, waye duk ka lalubo ta ka kawo ta gidanka, kuma a ƙarshe kaga ana ta wani iri
A zo a buge da wani abu.
Bai kamata ba.
Kullum kai kana neman ka ga weakness, wai zan ce ne raunin Shi ma ita ma tana ƙoƙarin ta ga rauninsa.
Gazawarta.
Wace irin rayuwa muke yi?
To, masu saurare, mita 98.5 a zangon FM, tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka kenan kuke tare da mu tsaka a cikin shirinmu na likitan ma'aurata na wannan makon, wanda kuma ba da jimawa ba za mu je ga baku lambobin waya domin ku shigo. Amma kafin mu je ga wannan lambar waya, ina ga malam za mu tafi kan haƙƙi na 45, ko da cewar ba malama ba ta ƙara yin magana ko ban ba ta dama ta yi bayani kan haƙƙi na 43 da ya yi magana akan wato akan zan iya tunawa akan ɓoye sirri, ko mun yi magana akan ɓoye sirri shi muka yi magana na 43 shine akan Godiya, yi ma miji godiya.
Godiya.
Ban sani ba kafin mu je ga wannan.
Ta girmama ambatansa shine na 43.
Na.
Da yawa wannan ɗabi'a mu ce. Ko in ce ba ni wallahi yanzu ai da mazan da mata yanzu duk an dagule.
Mata kenan. Au.
Allah da ko maza suna da hankali abin, amma ni laifin fa ba wai ɗauke shi ne daga kanmu matan ba. Ban ɗauke shi ba. Me yasa ban ɗauke shi ba? Saboda ai mu matan mu ne mata, mu ne iyaye. Matar da ya zamto ta zama uwa, ai kullum yanda miji ɗanki zai mutunta matarsa za ki ringa biya mai. Ba yanda za ki ringa tunzura shi su zo suna ba daidai ba. To halinmu ne.
Mata kenan.
Halinmu ne. An yi kaza ya zo in ba mai iya ɓoye sirri ba ne, an yi kaza, an yi kaza, ita kuma ita za ta ɗora shi akan tsini.
Ta daɗa tunzura shi.
Eh, ta daɗa tunzura shi. Kaga halinmu ne mata, mu ne matan mu muka lalata tarbiyyar mu, muka lalata ta 'ya'yan nan.
Ta mazan ma gabaki ɗaya.
Yauwa, akwai wani abu kamar yaudara zan ce. Wata zaka ga in a gaban miji ne da 'ya'yansa waɗanda ba sa ba nata ba, Da 'yan uwansa za ta kawo, za ta
'Ya'yan mijinta. A kamo kansu a rungume su a yi a faran-faran.
amma fa in baya nan.
To kuwa za a raba gari.
Eh, ko ku a'a in a gabansa ne, ai wane ai na alfahari da mijina kaza kaza a gabansa ne, amma bayan idonsa wata kalmar za ta faɗa.
Subhanallah.
Mutumin nan yayi kaza yayi kaza, ya ilahi alamin, ni irin wayannan abubuwan sai su ta bani mamaki. Me muke so mu zama? Me muke nema ne gun wani? Wa za mu burge? Wannan abu fa ba yin mu ba ne, ba yin mijin ba ne, ba yin iyaye ba ne, ba yin ƴan uwa ba ne, ba yin ƙawaye ba ne.